Da sauraron mu a daidai wannan lokaci, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, wanda yake zuwa muku a cikin talabishin na Sunna TV. Ni wanda nake kawo muku wannan shiri kowanne sati, wato Bilkisu Abubakar Sambo, ina tare da Malama Juwairiya Usman Suleiman, wanda take tattaki kowane sati domin ta zo ansa tambayoyinku ko ƙara jawabi bisa abin da yake faruwa cikin wannan al'umma namu. Malama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, masha Allah. To masu kallo, muna dai tafiya akan daidai a lokaci, kamar da muka ce wannan shiri namu yakan taɓo lokaci ne da kuma abubuwan da yake faruwa. Idan kuna bibiyar sati 2 kenan da ya gabata, mun yi maganganu abin da yake faruwa a daidai kan lokaci, wato haji, aka yi bayani akan abin da za a ake expecting mahaddaci ya yi. To yanzu kuma mun gangaro akan layya. Wanda ke haji, waye wajaba yin layya? Wajabci ga wanda bai da rai ya wajaba mishi, yaro ƙarami, babba, ya ake haɗakar ita kanta layya? Wanda yake aikin gwamnati za a ce salary na ɗan kaɗan ne, ai bai wajaba in yi layya ba. To malama, yaya bayanin layyan na yake? Domin shi ma wata darasi ne mai faɗi, amma na san yadda kike adalci wajen bayani a wannan minti 30 ɗinmu, masu kallo za su amfana sosai a wannan topic ɗin, insha Allah.
Insha Allah rabbi. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Godiya tabbata ga Allah mai kowa mai komai, sarkin adalci, sarkin da babu wani sarki sai shi, alamul ghaibi wa shahada, fa'alil lima yurid, wanda ya sake kaddara saduwar mu da ku a wannan tasha mai tarin albarka, watan Sunna TV daga gidan kowa.
Na'am.
Idan mai kowa mai komai ya yadda, za mu ansa tambayan Bilkisu Abubakar Sambo cikin ikon Allah.
Haka.
To layya dai ibada ne wanda kowa ma yana iya yin ta in Allah dai subhanahu wataala ya horewa mutum.
Haka.
Jariri ana iya wa jariri layya, ko kuma inda a ce maraya ne aka bar shi jariri yana da kuɗi, za a iya ɗauka kuɗin ma a masa layya.
Layya. Haka. A mishi layya.
Ɗaya kenan.
Na'am.
Abu na biyu, mace tana iya yin layya.
Haka.
Yawwa, in tana da shi za ta iya, in kuma bata da shi mijinta ma zai iya mata.
Iya mata.
Abu na uku shine wacce bata da aure, wata budurwa kenan bata da aure, in tana da kuɗin da za ta iya yin layya, za ta iya yin layya.
Eh. Eh. Za ta yi layyanta. Haka.
Wanda ya biyo baya shine namiji gwauro yana iya yin layya.
Haka.
Zai iya yin layya in yana da kuɗin da zai yi layyarsa, zai yi layyarsa.
Zai yi layyansa.
Sa'annan uba yana iya wa iyalansa layya gabaki ɗaya, su yi musu layya misali.
Haka.
Sa'annan mamaci, ana yi wa mamaci layya shi ma, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Sayyidina Ali, ya ce masa idan na mutu, ya ce ka yi min layya har ƙarshen rayuwarka.
Okay. Alaihi wasallam. Eh. Eh. Allahu akbar.
Eh, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Sayyidina Ali, ya masa layya har ƙarshen rayuwarsa.
Haka. Rayuwarsa.
To kin ga ana yi wa mamaci layya, yana cikin ibada da yake samun mamaci.
Mamaci, haka. Haka.
Sa'annan layya ana so ne a yi shi da dabba mai lafiya.
Haka.
Yawwa, haɗaɗɗen dabba, ba wai ka je ka ɗauki wani dabba wanda yana zawayi yana kamar zai mutu ba a yi layya da shi, a'a.
Haka rame.
Ko kuma a ɗauki wani dabba mai ido ɗaya, ko a ɗauki dabba mai gurgu.
Haka.
Kuma shi layya ana iya yin da raƙumi, ana iya yi da saniya, ana iya yi da rago, ana iya yi da tinkiya.
Haka. Oh, na'am.
Layya duk ana iya yi da wayannan.
Eh.
To shi kaman let's look at kaman saniya ko kuma mu ce raƙumi.
Haka. Eh.
Kamar raƙuma ana iya haɗaka akan ita raƙuma karan kanta, ana iya haɗaka a kanta.
Haka.
Za a samu kamar mutane 10 ma raƙumi ɗaya. So mutane 10 za su iya taro su yi raƙuma ɗaya, su yi sukan raƙumi ɗaya, yawwa.
Su yi haka.
Sannan mutane bakwai za su iya su kuma haɗaka akan saniya. Kin gane, akan saniya, amma kuma ma raƙumi mutane 10.
Haka. Eh. Ok, raƙumi mutane nawa? 10, ok.
Eh, shi kuma saniya mutane bakwai.
Saniya bakwai, haka.
Yawwa, ana haɗaka kai a yi.
Eh, eh.
To kin gani ibada ne wanda a wannan lokacin naman idan an yi yankan, an fi so in za a yi yankan ana yankan ne sai an yi idi, liman ya yanka kafin ake yi.
Haka. Ake yi.
Ba wai kawai in mutum ya tafi idi ya je kawai ya je sai kawai ya zo ya dawo gida ko ya haɗa yanka.
Ya kama ragonsa kafin liman.
Duk wanda ya yanka kafin limamin idin su ya yi, to ya ci nama, ba layye ba.
Haka.
Yawwa, ba layye ba.
Na'am. Eh.
Yawwa. Sannan kamar da muka faɗa ne, a lokacin da ake layya in aka yi nama ana raba nama kashi uku.
Haka.
Ana raba ɗaya a yi sadaka, ɗaya kuma na iyali, ɗaya kuma a bawa mabukata wanda su kuma ba su yi ba.
Ba mabuka. Eh.
So that means za a iya kai sadakan shi a bawa mabukata da ba su yi ba, su ma su ɗan ci wannan a yi walwala.
Su ci su ma ko da ace ba su yi ba dai.
Good. Yawwa, za ko da a ce ba su yi ba su ma su ɗan samu wannan.
Su samu, haka.
Sannan a Layya ana so idan mutum kaman yayi, yanzu misali kaman muna ta maganan kaman visitation din prisons din waye, yana da kyau ko soyawa aka yi a dan ba je asibiti.
Yes.
Kin ga wasu suna kwance asibiti nan, su ma su dan samu yawa yawa, wasu daga garuruka yawa, ko masu menene hijira, what do you call it, gudun hijiran nan.
Haka ba yanda za su yi haka. Wasu daga wasu garuruka ma ba garinsu ba. Gudun hijira.
Kuma idan mutum Allah ya hore masa, zai iya siyan raguna ya ba da su sadaka, ya ba da su kyauta.
Haka. Haka.
So mamanka tana da rai, zaka siya rago ka kai mata ta yi layyanta.
Eh, haka.
Babanka yana da rai, ka kai yayi layya. Wanka yana nan, ƙannanka suna nan, makota, abokanan arziki, zaka iya siya ka kai musu layya. Eh, ibada ne wanda ake encourage mutane, sai yasa muka yi magana gwauro ma yana nan zai iya yin layya.
Haka.
Ba wai sai ka zo ka zauna ka je kawai kai kenan kana yawo gallafiri gallafiri baka san me za ka yi ba.
Haka.
So za ka yi layya. Haka ke ma budurwa za ki iya yin layya. Ibada ne wanda kowa zai iya yi. Kar ki zauna ki ce wa yawwa in ki samu dama za ki yi layyanki abin ko ka yi layyanka.
Zai iya ya samu dama.
To sai mu zo in aka zo yin lokacin layyan nan, sai ki ga wasu ba su iya yanda za a yi da nama ba.
Haka.
Yanda za a yi da nama ba, wasu ba sani ba. Kin san ana ce a karaman sallah a ce sallah ne na kwalliya, sai a ce babban sallah sallah ne na nama.
Eh, eh, babban sallah kuma nama.
To ya kamata mata kuma su sani gaskiya yanda ake sarrafa nama shi ma karan kanshi it is very important.
Okay.
Ana layyan na ya kamata mata su samu spices sosai. Akwai spices, wato spices shine abin da yake ɗauke ƙarni. Yawwa, yake gyara abinci, yake gyara nama, ya ɗauke ƙarni yanda in kika ba wa mai gida, kika ba wa maƙota, kika ba abokan za su ba zai ji wani wani in aka baka nama sai ka ga kaman kai da ma ba a baka naman da matsala ne.
Ƙarni, haka. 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 Ba zai ji wannan abun ba haka. Sosai, sosai.
To idan kuma aka zo aka samu aka kawo wannan naman aka zo aka baka, kai karan kanka zaka ci da kwanciyar hankali.
Haka.
So lokaci ne wanda ya kamata a yi tsafta. Ko mai fiɗan ma ya kamata a zo a samu mai fiɗa mai tsafta mai mutunci da ya iya fiɗa, don wasu wallahi ba su iya fiɗa ba.
Haka.
Idan kika ɗauko wani mai fiɗa sai zo ya haɗa miki da kashi da waye, ki ga naman duk ya zama abin kyama, ya zama wani iri.
Shi da komai haka ne.
Wurin kuma idan aka yi waɗansu idan suka yi layyan nan wurin sai ki gan shi datti. Environment ɗin da ake duk su ɓata shi, ko ina ya zama ƙarni, ko ina ya zama datti, wanda matsala ne.
Haka.
So a wannan yanayi idan aka zo abin da za a yi shine yawanci idan har za a iya kaman a kafa nama misali, ko wanda suna da inda suke da nama.
Eh.
Kaman akwai a Sokoto suna da wata irin al'ada. Za a kawo raguna ne a jera a jera a jera a jera a jera, sai a sa wuta a gasa, kowa sai ya zo ya ɗauki nashi, sai a gasa su gaba.
Ya ɗauki nashi.
Akwai da suke faɗa da culture ɗin na manta ne.
Oh, okay, eh.
Haka suke sai su gasa. To wasu kuma kin sani dai yanda nake yin nawa, ni dai na fi son in an yi a cire min kayan ciki a bani a ajiye shi ya tsantsama ruwa sai washe gari.
Kayan ciki a yi aikin shi. Eh, ya kwana. Ya fi ma daɗi malama sosai.
Yawwa, idan ya tsantsama ruwan shin nan sai ka zo dafa. So tarin yawa mutane ana so ka ajiye shi a wuri mai tsafta.
Haka.
In aka ajiye shi a wuri mai tsafta za a zo a yanka shi, a ciccire su ƙasusuwa, a cire waye. In wanda za su yi dambu ne, idan wanda za su yi a suya ne kawai, duk da yadda kake so ka sarrafa naka naman.
Eh. Yeah.
To a wannan lokacin idan aka samu an ga ana spices da yawa da ake so, kin ga kana buƙatan albasa.
Haka.
Albasa, mutum yana buƙatan albasa, mutum yana buƙatan su citta, kanumfari, su thyme, su cinnamon, su cardamom ɗin nan dukansu nan.
Haka. Eh, eh.
Yawa, duk wa'annan spices suna nan da yawa. Don kawai program ne da baka watakila sai mu kawo spices mu dan nuna wa viewers sai su gani abin da ake nufi da yawa spices, sai su yi amfani da shi.
Mutane, yes, eh, wanda ya kamata.
Sannan yanzu alhamdulillah an zo wani yanayi wanda mun gode wa Allah ana sayar da spices sosai.
Haka. Sosai.
Yawa, akwai masu spices da yawa wanda suke sayarwa spices sosai da mutum zai iya zuwa ya siya.
Yes. Eh.
To a matsayin ki na ƴa mace ya kamata ki tanadi spices ɗin nan.
Haka.
Ki tanade su spices ɗin, ki ajiye su yadda zaki zo ki sarrafa naman ki yadda mai gida zai zo ya ci nama ya samu nutsuwa da naman.
Hankalin shi kwance.
So wani zaki zo ki samu in aka zo maganan hanjin nan, wasu da yawa ba sa cin hanji gaskiya. Wasu da yawa ba sa cin hanji. In aka zo maganan hanji, wallahi in Hajiya Balki, wani za a zo a yi maka shi da kashi a daddamula babu tsafta. Idan kitse ne a cire kitse daban.
Haka.
Hanjin nan an kawo miki hanjin nan, ki tsaftace shi da kyau, ki gyara inda zaki tabbata tukunyan ki komi ya zama gyararre.
Haka.
Kar a zo kawai don an ga nama, wasu in gaya miki in suka ga nama da yake ba a saba ci ba kuma kin ga ba za a yi amfani da shi ba.
Haka.
Wasu sun saba ci ma ba za ta zauna ba, uwar gida ta zauna ta natsu ta yi naman ta tsaya kan nama a yi mata inda zai zamanto abin sha'awa. Sai ki ga kawai an bar ma masu aiki.
Haka.
An bar masu aiki a taje ba ce kar ki gar masu aiki ba. In ma kina da masu aiki ki sa ido a kai, ya zamanto a tsaftace, ya zamanto abin da za a yi alfahari da ke in an ci a ce kai da daɗi.
Akai.
Shi yasa in kika lura da sallah in aka zo kamar babbar sallah, Wasu in suka yi dambu kika je suka dan ci, sai ka samu su kaɗan, sai su ce a juye mana.
Haka.
A juye.
Eh, gaskiya.
Wasu za a juye musu, zaki ji wasu ba za su ce a juye maka ba.
Haka ne, ba za su haka ne.
Suna nan wani sai ki gan shi wani iri, sai ki ga ba za su ce a juye musu ba.
Eh. A yi shi a bushe kangarau kamar ƙanzon.
Yawwa, to a wani lokacin idan kika je, wasu suna suya da kitse, wasu ba sa son suya da kitse gaskiya.
Mm. Haka.
Wasu ba sa suya da kitse. To aka zo aka baki wannan hanjin, in aka baki hanji, kowa da irin yadda yake sarrafa nashi.
Haka.
Amma dai whatever dai, ruwan da aka riga aka tsantsame shi, shi wannan ruwan kawai da kika ya ishe ki dafawa, ba sai an ƙara masa ruwa ba. Wasu ba san wannan ba, sai su ɗebi ruwa su sa, ki ga nama yana ta wani iri, yayi wani iri ba eh.
Eh. Ya yi ɓangulun cikin ruwa haka.
To ruwan kawai da aka sa aka yi gyara da shi, inda shi yasa nake cewa masu fiɗa ya kamata su zama masu tsafta.
Zaƙin duk ya fita.
In dai an wanke miki da kyau, shi wannan kawai kin sa shi a roba ko kwanon ki ko wani dan abu haka, kin rufe, a ɗiba shi kawai a sa shi a wuta. Aka sa shi a wuta, kika sa shi a wuta, ki sa su what do you call it, garlic,
Mm.
garlic, tafannuwa.
Eh, tafarnuwa.
A sa tafannuwa. In aka sa garlic, a sa tafannuwa, sai za ki iya sa cittanki, su ɗanyen nan, su wayannan, su kanumfarin nan, su yawa, kin dan sa su dan daidai daidai, dan magin kin dan daka shi, kin dan sa su dan gishirin ki haka, kin dan sa, saboda hanji yana cikin abin da yake nan da nan yake kama gishiri.
Haka. Mm, mm. Mm, su kanamfari. Mm. Eh. Haka.
Wani in kina cin sai ki ji wani, to zaki sa su daidai daidai ne.
Mm.
Wasu dan ragon ki guda ɗaya ne, wasu zaki samu saniya ne, wasu zaki samu raguna ne.
Haka.
So it all depends ya yake.
Wuya yake.
Yawwa, kuma wasu zaki samu miji, namiji yana da mata da yawa, ya fi son ya ci na wata mata, ita guda ɗaya zai zaɓi guda ɗaya saboda ta iya, ta iya.
Ikon. To.
Kuma gaskiya mata ya kamata mu riƙa yadda kishi, mu ajiye kishi a gefe. Idan har aka bani naman, kin san baki iya ba, wallahi yar uwa ke kuma ke ki ji tsoron Allah. Inda yar bata iya ba, ki taya ta.
Kai malama.
Ki taya ta. Eh, za a yi kai, za a yi, ya fi ai balki, ya fi ai zaman taron kenan ai.
Ya za haka? Haka.
Ya zaman taron kenan, kin gane?
Mm.
Sai a taya juna. Yawwa, in dai har muka ce za a zo a yi magana na tare, misali magana na zamantakewa tare ne, ko ba haka ba ne, an riga an zama ɗaya.
Mm, mm. Mm. Haka.
Kishi ba ƙarya ba ne ba fa Bilki, kishi ba wallahi, kishi ba ƙarya ba ne. Kishi gaskiya ne, amma ya za ka yi?
Haka ne.
Kai ka ce a haɗa ne, dolen ka ya za ka ya zama maka dole ai.
Akwai abin da you have to endure. Mm.
Tunda ba ya zama maka dole.
Haka.
Kuma ko ke ne a wahale, idan namiji ya zo yau kika je aka koya miki, miji ya zo ya taɓa ya ji daɗi, ke ma za ki ji daɗi.
Sosai kuma haka ne.
Idan baki je kin koya ba, yar uwarki ta je ta yi, ke kin ɗebo naki gaja gaja, sai ce kai yana Allah Allah ya je ɗakin wancan, ke kuma an baki da kishi da leƙe da gulma da kuka a ɗaki.
Mm. Mm.
Ina amfanin shi? Idan ba kya son kishiyarki ta koya miki, ki je ki nemo a koya miki.
Haka ne.
Mace kullum ina faɗa, kar ki bari a taka ki a wurin girki. Kar ki bari ana taka ki a wurin girki, gaskiyan al'amari kar ki bari ana taka ki.
Mm.
Idan kika ga dama za ki iya yin mai attarugu. In aka gama sai a ɗan yi attarugu, a ɗan daddaka attarugu a yi, za ki iya yin mai busasshen yaji.
Eh.
Sai ya gama dahuwa tukunna, in ya gama dahuwa, in kika ga dama kika sa mai ɗan attarugu, aka zo kika soye shi da wannan spice ɗin, kika ɗan soye shi da zafi zafin shi, za ki iya sa mishi barkono ga masu son barkono. So idan mai gida ya fi son, ko akwai wanda kuma sun fi so tafashe, tafashe sai a shi kamar peppered meat.
Eh. Eh. Haka.
A yi peppering ɗin shi. Kuma kin san yawanci in aka je idi, idan mutum dama yayi layya, yawanci an fi son mutum ya buɗe baki da ana, kin san ana kama baki kafin ka tafi.
Eh. Haka eh.
Yau mutum an yi layya, an fi son ɗan nama a gasa masa, a ɗan hanta, ɗan waye a gasa masa ya ɗan ci.
Mm, mm, mm. Ke ci.
Kuma gaskiya kashin da muka manta shine fatan ba a son a sai da shi. Ba a sai da shi gaskiya, sadaka ake da shi, ba a sai da shi.
Sadaka. Mm.
To irin wannan ya kamata a sani.
Haka.
Now idan aka zo, wasu zaki zo ki samu a lokacin mata take sata.
To.
Wallahi wani zaki zo ki samu abin tausayi, abin yaya, sai ta kwashe naman ta hana kowa a gidan. Ta kwashe nama ta haɗa kowa a gidan.
To.
In a kuma lokacin kin san idan aka zo gida lokacin sai ki samu karni ko ina nama. Ina ta maganar da ya tsafta, yawwa, ina ta maganar tsafta.
Ko eh. Mm.
Wata zaki samu kayanta ne, wata zaki samu ta zo ne ta gama girkin ta tafi ɗaki, bata san yadda za ta yi wanka ta wanke jikinta ba. Yan turaren wutan nan ta dan sa a ɗaki, yan wanda za ta feshi a jikinta, miji ya zo sai ki ji kawai ta fito tana karni.
Mm. Haka.
Wata na karnin ɗanyen nama, wata na karnin kitse, wata na waye waye.
Yes.
Wallahi maza sun bambanta, akwai maza masu tsantsani ko irin kyankyami ne ake faɗa.
Haka ne. Mm.
To wannan kyankyami sai hana namiji ya zo ya samu nutsuwa a cikin gida ya zauna. Wallahi sai ana shi zama.
Kuma lokacin layya yawancin za ki ga akwai wannan abun haka.
Dole ai, dole saboda
Mm. Wani ya yi kwana da kwanaki ƙudaje na yawo a gida, ƙarni ka abu ya ka sosai.
wallahi kudaje, kudaje ƙirni, eh, sai ki ga mata a wanke, a wanke, a tsaftace wuri.
Wanda an gama ya kamata a sa omo a yi wa a wanke a yi wa, amma ina mata ba za su yi hakan ba.
To ba za su yi wannan ba, ba za a tsaftace ba, za a gyara ba, kin gane?
Mm. Mm.
To a wannan lokacin kuma kin ga irin su kamar muna magana kamar dambu, dambu ya akwai dambu iri iri.
Haka.
Dambu akwai wanda zaki iya kamar da naman gabaki ɗaya, ki sa spices ɗinki da komai, ai ta tuƙa shi ya dahu, ai ta tuƙa shi.
Mm, mm, da muciya.
In dai rago ne ba shi da tauri dama kin sani, ai ta tuƙa shi, ai ta tuƙa shi, ai ta tuƙa shi har a zo ana ta yi.
Mm. Eh.
Idan kuma za a zo ne, wasu kuma suna dakawa a turmi, sai a daka a turmi, sai a baza shi, sai ya sha iska, sai kuma sai a zo a ta yi, a ta dambu.
Mm, eh. Mm. Kenan.
Aiki ne mai wahala, ba kowa ya iya shi ba. Eh, dambu gaskiya aiki ne mai wahala, ba kowa iya shi ba.
Mm. Haka ne.
Amma kuma nama ne mai mutunci, nama ne mai kima, nama ne mai daɗewa baya
Eh, mai sosai kuwa, eh sosai. Aka yi sallah ki ga al'ada Ta nan in ba a ci dambu ba ya ga kamar layyan bai yi ba.
A haba, baka yi layya ba, ai baka yi layya ba.
Sosai ko malama.
Ai baka yi layya ba. Saboda haka kuma a wannan yanayi, idan har haɗaka aka yi a gidan, ki tabbatar da kin ɗebar wa mai gida nashi da mutunci. Wata matan sai ki ji ta zo wai ta manta da mai gida. A da yawa ai, Hajiya Bilki, a haba da haba.
Haba ko malama.
Ai matan mu sai a hankali. Wallahi mata sai a hankali.
Kai.
Ya je ya sha gwagwarmayansa, ya samo ragonsa, ya kawo, an je an yi, sai ki ce sai ce wallahi na manta, eh, sai ki ta ce wallahi na ce miki wasu akwai masu satan nama, na ga miki ba.
So ta ji ta ba wa iyayenta, 'ya'yanta ko kanta kenan.
Sai ta ɓoye, sai ta hana shi, sai ta dinga ci, tana tsagurowa tana ci, a tana tsagurowa tana ci.
Sosai kuwa.
Ɗaya kenan. Shi kuma akwai mai gidan da idan aka yi layyan, Hajiya Bilki, juya nama ake kai masa, sai dai shine zai riga baku ɗan ɗaya kullum.
Yana rabo.
Yana rabo. Eh, in ya ga dama ya hana matan ma ya ba wa 'ya'yansa.
Ikon Allah. So ai kin ga ko dole a mishi sata.
Eh, dole a yi sata kai in ka san.
Eh.
Ana dole kai sata. Kin gane irin wannan?
Dole a mishi sata gaskiya.
To bayan kuma aka gama aikin nama, uwar gida sai ki zo kuma in dama kin yi, kin bi wannan fatawan malamai ne da aka ce ba za ki kitso ba, in kin yi lalliya sai ki zo kuma ki wanke kanki.
Kitso ba, ba ki taɓa kai ba. Eh.
Ki zo kuma ki zo ki kitso, a zo kuma a samu nutsuwa. Yan wanda za a je dan ziyara sai a dan je ziyara, a dan tabbata ana dan dafa abinci mai daɗi, irin abincin sallah da za a yi, a yi wani abu unique.
Haka.
A yi wani abu unique.
A kai haka.
Kin gani yanzu kamar mu a arewa a nan akwai miya da ya kamata, misali kamar su yan kudu, ya kamata su ma sai su koyi miya daga arewa, mu ma mu koyi miya daga can.
Eh. Daga wajensu haka.
Kin gane? Kamar irin su miyan bangan nan. Sai ki miyan banga, tuwon shinkafa, sai ki samu canji a ciki.
Haka.
Mu a nan mun saba in za a yi miya, kin gani, sai mu yi miyan me yake da so, sai a miyan egusi. Egusi ma kin san egusi suna ta tara.
Shi ma suna ne ka.
Suna ta tara gaskiya. Dan wani egusin in aka miki daga ci loma biyu, loma uku, kin dinga layin bayan gida kenan, Hajiya Bilki.
Gaskiya. Haka. Ikon Allah.
Kin dinga layin bayan gida kenan, sai dai Allah ya rufa asiri gaskiya al'amari.
Kin haɗu da infection ɗin ciki.
Eh, a'a habawa, ciki ya zama food poison.
Ikon Allah.
Eh, food poison, sai guban abinci, guban abinci.
Food poison, eh, guban ciki.
Haka zaki dinga kaiwa komo, kina kai komo, ana ta fama. To sai da kyar. Kin gane wannan? Sa'annan one more thing, kamar muna maganar miya din, za a iya kamar tuwon shinkafa da kike nan, kin ga da banga soup din, at least kin samu something unique. So shawarar da nake ba mata shine ba miyan kuɓewan da kika saba ba, miyan karkashi, in dai miji abin da yake so kenan za a iya masa.
Haka.
Amma dai if you want something unique, sai ki nema irin kamar miya kamar su edikang ikong ɗin nan, sai ki in Allah subhanahu wataala hore miki, ko irin su miyan banga, ko kuma miyan cocoyam, wata miyan gwaza.
That's yes. Yes. Eh.
Gwaza, in an ce miyan gwaza, ba irin gwaza da muke ci, what do you call, gwaza da muke ci ba, gwazan miya.
Gwaza haka.
Shi gwazan miya daban ne, eh, shi daban ne, shi gwazan miya daban, shi yana da yauki.
Oh, shi daban ne. Okay.
Shi gwazan miya daban ne, in kika je kasuwa wurin inyamurai zaki same shi. To akwai kuma daddawa. Daddawan kin ga suna da bambanci daddawa.
Da namu.
Akwai yawwa, akwai a wani da ake shirin shi ogiri, shi kaɗan shi.
Haka.
Akwai kuma ogiri okpe. Ogiri okpe yawanci zaki samu Yarbawa suna amfani da shi, wani mu kaman ana mu ce daddawan batsowa ba. To su wannan daddawa nasu, in gaya miki, in za su ba da miya yana ba da kala, zaki ji lafiya ce sosai sosai.
Eh.
Zaki same shi da lafiya irin wannan. To irin waɗannan miyan nan ya kamata a kawo, domin gaskiyan al'amari ya kamata mata yanzu mu farga.
Shi ya kamata.
Mu farga, ba lokaci ba ne da mace za ta riga kwanciya a ce mijinki yana yawon hotel, restaurant, yana cin abinci.
Yana neman abin da zai ci.
Gaskiyan al'amari ni wannan baya burge ni. Wallahi Hajiya Bilki, baya burge ni, baya burge ni.
Gaskiya dai kam.
Ke kullum aka baki kuɗin cefane, sai dai ki yanke kuɗin cefanen ki ajiye shi, kullum ki yanke ƴaƴanki wuya kamar lema, duk gida an zaga sai su je suna ta kwaɗayi. Bana manta wata ta ce, eh, ta yi wani tambaya wata rana a wani Ramadan, bana manta, tana ce wai ƴaƴanta wai makotanta wai ba su san marayu ba.
Za ki ɗaura zani.
Wai ba san mijinta ya rasu, ga ta da marayu, amma in suka je suka shiga gidan sai su koro su.
Eh.
Na ce a'a, in ka ga na ɓarawo ka bi na mabi sawu.
Haka.
Mutane ba san lokacin da za su wasu yaran wallahi ko sallama ba su iya ba. Wasu yaran ba san lokacin da mai gida yake bacci ba.
Za su shiga.
Wasu yaran in gaya miki haka dai sun addabe ka, sun azazzale ka. Yau da gobe ai ba wai dan an ce marayu ba ne kuma ba za ki koya musu tarbiyya ba, ba za su san yaya ba.
Yau da gobe. Sosai.
Ko ba ka ba ne? A ki koya wa yaranki self contentment, su zama suna da self contentment, suna da wadatan zuci. Suna da wadatan zuci.
Haka.
Ba yau kawai komai aka samu kawai su wuf, komai aka samu wuf, su ta fama suna yin abin da suka ga dama ba. Wannan dole a kasance ana gyara shi. Sannan bikin sallah. Sallah yanzu Balki, I'm still insisting, idan baki manta ba last program mun yi magana akan kidnapping.
Yeah. Sosai.
Duniya yanzu ba duniyan yawo ba ne wallahi Balki. Yanzu wannan abin da ake cewa kidnapping, kidnapping, menene menene nan da ake faɗa yanzu, kin ga baya ba kamanceceniya, baya fuskan mutum.
Babu.
Ƙawarka ta haɗa maka, ya ta haɗa, baba ya haɗa, ƙanin baba ya haɗa, waye waye yana masa.
Baka sani ba. Ɗan uwa wallahi sosai. Mutum na yi wa kansa ma yanzu.
Yanzu kin ga wani da aka samu ɗin nan, ina jin ko ta Kano ne, ya zo ya ɗauki wata 'yar uwarsu, ya ce bari su je unguwa da ita.
Sosai.
Ya ce za su je, ya karki gaya kowa za mu tafi. Ya siya mangoro ya bata, ta ga wani dan uwanta a shago. Bayan ta ga dan uwan a shago, ina za ku je? Wani ne ya ce za mu je Kano, za mu je mu ba su surprise kaza kaza. Ya ɗauke ta ya je ya kashe ta, ya kashe ta, da ya kashe ta ya cire idanta, ya cire idanta.
Inna lillahi. Inna ilaihi.
Sa'annan ya sa ya tone kicin ɗinsa, ya tone kicin ɗinsa, Anti Balki, ya sa gawan a ciki, ya kuma mai da plaster, kuma ya sake rufewa a cikin kicin, a cikin kicin fa. Bayan ya tone, yayi wannan, ya rufe shi, sai ya zo kuma aka zo shi aka na ta neman yarinya. Sai wannan mai shagon sai ce, "Ah, ba wani ya ɗauki yarinyan ba, ya ɗauke ta ai kaza kaza." Sai ce bai ɗauka ba. Ya ce, "Da Allah ni ka amin shari." Har aka zo police station, ƙarshe aka zo aka fitar da shi. Da Allah ya sa sanadin za a kama shi, shikenan, ya ci amanan zumunci.
Allahu
Ya ci amanan zumunci. Da Allah ya sa za a kama shi, shikenan, sai ya zo ya samu wani abokin shi, sai ya ce wa abokin, ya ce masa, "Za ka je ka ce a baka miliyoyi kaza, za ka ce a baka miliyoyi kaza, ka ce yarinya tana da rai, tana da kaza kaza." Shi ya ce ba zai ce, "Idan ba za ka yi ba, zan sa a kama mamanka da babanka a kashe su."
Sai ka ce labarin
Ya zo eh, kamar a fim. Sai ya ce masa to, ya yadda. Can dai ya ga ba zai iya ba, ya ga kamar ko har ya musu waya ne, ya ga ba zai iya ba, ya tafi ya ga yan sanda. Haka aka yi tracing, aka yi tracing, har aka zo aka kama shi. Wannan ina baki labari, wata bana mantawa, mun fito, mun na fito wani gari, muka yi branchin Kano CID, bana mantawa. Muka je a cikin wurin ake cewa ƙawarta ce kud da kud, yarta ta bata, ƙawarta ce kud da kud, ta ɗauke ta kai ta wurin ƙawarta, ƙawarta kud da kud da suka tashi tare, ta ɗauki yarta ta je da kai, da ta ga ita wanda ta je ta bata ajiyan yarta, ta gaji, ta ce mata, "Gaskiya ki zo ki ɗauka, ni na gaji da ajiye yarinyar nan." Ta ɗauki yar mutane ko sai ta jefa ta a rijiya.
Inna lillahi wa inna
Ta jefa ta a rijiya da riganta da ɗan kunnanta, aka zo aka gane ta a rijiya. Ƙawarta wallahi kudda ku tace lokacin da aka yarinyar ta bata, ita take kawo mata abinci ta ci, tana lallaba ta, tana kaza.
Lallabanta ta kwantar da hankali.
To kin ga irin wannan. Akwai wanda kanin babansu ne ya sa a gidansu aka kama su so uku. So sai bango ya tsage ga dangare yake samun wuri ya shiga. So kin ga yanzu ana maganar sallah, ana maganar sallah. Da kin saba zaki je, kin ga yaran mu za "Assalamu alaikum, mun zo barka da sallah," ko kuma almajirai zo, "Ina iya, ina iya, ina iya baba mai mai mai," su ta yawo suna faɗan waƙa, suna ta yi.
banda yanzu Wallahi. Suna ta yi Sosai.
Wallahi yanzu yara ya kamata su san me cike ciki. Yawa ya kamata babban ma bai tsira ba bare yawo, babban ma bai tsira ba bare yawo. So wannan yawo da yara su fitan nan su ce yau bari mu je nan, mu je nan, ya kamata mu mai da hankali gaskiya.
Ko malama, Maybe wasu har da rashin maybe ba a yi a gidansu ba, wanda za ki ga kuma uban yana da halin da zai yi.
Da yawa.
To amma kuma bai yi ba, so shi yake sa yaro har ya tafi wani gidan ya je ya wani abu.
Barki wani uban zai yi Kamar da muka faɗa ne a baya, uban zai yi ɓoye nama a ɗakinsa. Uba zai yi da kika sani, amma zai ɓoye nama a ɗakinsa. Maimakon yaran da suke buƙatar naman a ba su su ga walwala a gidansu, wannan murnar da za su yi, kai ma ka samu albarka, yara su yi ta murna, sai tattara ko za a yi farfesu.
Na canjin lokaci.
Sai ki ni wallahi abin da yake bani mamaki na in Hajiya Bilki, sai a wani gida ne za a ce abincin baba wai daban, abincin yara daban. Kin san wani gida haka suke yi? Sai ki ga an kashe, an yi five alive a miya, ko three alive ne ko two alive ne, an sa gishiri, an sa ruwa, an kada kuka, three alive kenan, yana gurunguru kaman zai ada.
Haka suke. Ana wani abinci. An kaɗa. Three alive. Haka.
Sai ki ga baba ya je ya siyo nama, an mishi da naman shi yana ci, kuma ƴaƴa na wannan wani irin uba ne?
Sosai kuwa.
Wani irin uba ne wannan? Idan kika zauna a mutanen mu zaki ga abun mamaki iri iri. Wallahi zaki ga abun mamaki. Ya je ya siyo shadda na 100,000 ya maka ƴaƴansa, wallahi rakani makabarta ma basu da shi, ba su da shi.
Ya saka yana banga.
Yasa ki ga yara su zauna. Na ga wani mutum wata rana, bana manta, irin wannan cin hakkin, shiga zarafin iyali da cin hakkin iyalin nan da ake yi, yana zazo asibiti zai daura aure, ɗansa ba shi da lafiya. Wallahi Hajiya Bilki, yana ciwo rai ga hannun Allah, ba shi da lafiya. Matar bata da ko sisi, yaro yana ta convulsion hakan nan, ta ɗauke shi ta yi rushing din shi hospital. Bayan an kai shi asibiti, sai hankalinsa ya tashi, irin they were there in the hospital haka ɗin nan. Sai likita ya zo ya ce mata, kin san a cikin likitoci ana samun masu tausayi, ana samun masu tausayi, masu tsoron Allah, Hajiya Bilki.
Akwai.
To a wannan da ya zo asibitin, yana zuwa likitan sai ya ce mata, "Ai, an ce ki kai kuɗi kaza kaza baki ba, an yi wa yaro test baki kaza kaza ba." Ya ce, "Wallahi ba ni da kuɗi ne, kaza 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 kaza." Sai ya ce to, ya ɗauki kuɗin sa ya sa ya bata, ta tafi ta je test ma yaruwa. Sai can da yamma sai ga baban ya zo da babban riga yana banga kaza kaza, dan abu kazan kazan ubanki, dan kaza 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 kaza, dan kin ga zan yi aure, dan bakin hali shine kika ɗauki yaro kika ga asibiti, kaza kaza.
Asibiti.
A wannan lokaci da aka yi daru sosai, likitan bai san lokacin da, karki manta, yaro jini na nan ɗin shi, ruwa na nan ɗin shi.
Allahu
Ya sharara masa mari, aka yi ta yin ta asibiti, aka yi ta yin ta asibiti. Ya ce, "Ni ne zan tsaya maka aiki," saboda kin san kowa da irin halin shi, ran shi ya kai nan. Shi yaro ana ƙoƙarin tsiratar da ran yaro, ana ƙoƙarin tsiratar da ran yaro, shi kuma yana ƙoƙarin abin da yake faɗa na daban. Kin gane wannan? To wannan shine matsalolin da ake fama da shi gaskiyan al'amari. So iyaye ya kamata su canza, kuma we should very vigilant mu sa. Sa'annan one more thing, irin 'yan matan nan, 'yan mata da sallah, 'yan mata da sallah, ba za mu zo ki zo kina cewa saurayinki ya ce ku haɗu a nan, saurayinki ya ce ku haɗu a nan ba. That mu mai da hankalinmu in zai aure ki wai Na saurayi na shirme fa.
Kisa ana special kwano na saurayi. A kai mishi.
A lokacin ne a sa miki drugs, A sa miki drugs, a je a lalata ki, a yi abubuwa daban. Wallahi ya kamata mu canza salo.
Haka ne.
Mu canza salo. Da fatan za a yi sallah lafiya. Allah subhanahu wataala ya sa a yi sallah lafiya.
Amin.
Alkhairin da yake ciki Allah tabbatar mana, sharrin da yake ciki Allah ya kawar mana.
Amin ya Allah, malama. To alhamdulillah, masu kallo, mun zo kan iyakan wannan shiri, sai idan Allah Ubangiji ya kai mu bayan sallah za mu sake dawowa mu ci gaba da shirinmu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare. Ni wanda nake tare da ku kuma na kasance tare da ku a cikin wannan shiri na wannan sati, Bilkisu Abubakar Sambo, nake cewa sai wani sati insha Allah. Malama, thank you, mun gode.